وتفرجي وتعرجي وتأسفي.
وقل السلام عليكم يوسفي أرض
يا خير من إلى شريما.
صلوا عليه وسلموا تسليما.
Sai kun ci gidanku kai.
فإذا أجاب فذاك غايات المنى.
زال السنا زال الهدى زال
حصل الغنى حصل الغنى حصل الهنا وأعوذ
بالإكرام تكريما.
صلوا عليه وسلموا تسليما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على أشرف المرسلين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم. السلام alaikum. To alhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya sake juyo mana da wannan maulidi na shekara ta 1500. Yau 4 ga wata ko? To yau da haihuwa, daga ranar da aka haifa annabi, kamar yadda aka kawo tarihin haihuwansa yanzu, daga ranar haihuwansa zuwa yau shekara 1504, a shekara 1500 da kwana 4 yau kenan. In ba annabi ba, kaga ba wanda za a tattaro tarihinsa haka, ko akwai? To sabida haka za mu yi wasu baituka na yabo ga annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma za mu yi tafsirin su. Sallallahu alaihi wasallam ya ɗaha ya kanzul lahi. Ya ɗaha ya kanzul lahi. Sallallahu alaihi wasallam.
So da su amsa sosai.
Lahi sallallahu alaihi wasallam.
Kun san na gaya muku a makaranta, in ana yabon manzon Allah ya fuzu bihi muzgilahu wal muhaddisu hajjaban tana irin wayannan kasidin sallallahu alaihi wa sallam ya daha ya kanzul lahi. Salati ne da kuma kiran sunan manzon Allah. Kuma na gaya muku cewa in a kira sunan manzon Allah Sai ambaci sunan kowa.
amsa yake.
Yanzu na ce ya rasulullahi, sai ya ce ya Abdul Ghaffar. Ani ɗin nan karan kaɗa biya na riƙa shi saboda karamcin sai ya ambato duk wanda ake so annabi ya ambaci sunansa
ana yi duka ansa.
Kar ka bari
aljanu da su kifi
su kwaɗi a cikin ruwa, su akuya, su tinkiya, su fi murna da zuwan manzon Allah. Kowa ya buɗe kan mutum ya bari ana amsawa shi baya yi.
ansa
To. Sallallahu
alaihi wasallam ya da ya kanzul lahi. Sallallahu alaihi wasallam ya da ya kanzul lahi. Sallallahu alaihi wasallam ya da ya kanzul lahi. Sallallahu alaihi wasallam ya da ya saiful lahi. Sallallahu alaihi wasallam. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare ka ya Rasulullahi ya daha. Abin da ake nufi da ya daha, malaman tafsiri sun yi bayani da yawa akan ma'anan wannan suna. Amma da yawa sai dai ka ji ana cewa Allahu a'lamu bi muradihi. Amma haƙiƙanin sunan ya ɗahi ɗayin arda bi ƙadimika. Ya tsarkakakken Allah. Abin da ake nufi da ya ɗaha kenan. Ya kanzullahi, ya taskar Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine taskan Allah. Kun san menene taska? Abin da ake nufi da kanzi ko? Taska. Idan aka ce taska yana da faɗi.
Amma yanzu za ku ji wasu daga cikin taskokin da annabi Allah subhanahu wataala ya ka ba a annabi. Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah subhanahu wataala ya ba annabi sallallahu alaihi wasallama taska ta zurfin ilimi na kowane fanni. Duk fannin da ka sani na ilimi, to annabi sallallahu alaihi wasallama yana da zurfi a cikin sa. Sannan Allah subhanahu wataala ya ba shi wannan taska na annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba addini gudunmuwa. Wato wannan taska na annabi ya kawo gaskiya da zaman lafiya a cikin al'umma, wanda kafin zuwa annabi sallallahu alaihi wasallama an fuskanci matsaloli da dama da ƙuncin rayuwa da rashin zaman lafiya. To zuwa annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya zama taska ga al'umma. Sannan wannan taska da Allah subhanahu wataala ya bashi, akwai taskar akwai. Kun san akwai? Eh? Ba ku san akwai ba? To bara ku ji. Yanzu a ba ku labarin menene taskar akwai wanda annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah subhanahu wataala ya ba Allah, ai Allah subhanahu wataala ya ba annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine mai ishirin yake cewa wa kafun da ta ki sahaba mata ma
Hudan bila
amri wannan yuki wa idza hudira rusul ayu taqad fa ayu rasulillahi atla wa aqwahu. To kaffu nadan, wannan taska ta kyauta da Allah subhanahu wataala ya ba annabi, a wannan taska ce wacce take duk duniya ba wanda Allah subhanahu wataala ya ka ba shi taskan kyauta kamar wanda ya ka ba annabi. Duk kyautarka da hidimanka baka kai annabi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da kyauta mai yawa ba tare da yana jin tsoron talauci ba a cikin wannan taska da Allah subhanahu wataala ya ka basa. Sannan ya ba wa Safwan kyauta ya ba shi kyautan garke, ya ba shi kyautan garke na dabbobi. Wannan kyaututtuka da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kama Safwanu yasa ya shiga cikin musulunci. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba akwai Hakim bin Hizam, shi ma wani kafin ya musulunta ana ce masa Hakim bin Hizam. Shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam kuɗi har sau uku. Har sau uku yana tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam kuɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki wannan, idan ya zo da buƙatun kuɗi mai yawa, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi, ya sake dawowa sai ya sake ɗauka ya bashi, ya sake dawowa ya sake ɗauka ya bashi. To shi kuma da haka ne a shi Hakim bin Hizam ya ka shiga cikin addinin musulunci. Sannan yana daga cikin wannan taska da Allah subhanahu wataala ya kaba Annabi sallallahu alaihi wasallam, wacce rayuwar mu taka dogara akan koyi da shi, koyi da ɗabi'un Annabi. Shi ma yana daga cikin taskar da Allah ya masa na arziki ai koyi da shi. Shi yasa a gabaki ɗaya ɗabi'unsa shine addinin musulunci. Gabaki ɗaya ɗabi'un Annabi shine addinin musulunci. Addinin ma ma'anar din? Addinin huwa kullu ma ja'a bihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ko me gaban? Min al-ibadati wala akhlaqi wa ghayr zalika, wala yaqbalu Allahu zalika ayya dinin ghayra al-islam. Addini shine dukkan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi na daga ibada wala akhlaq da kyawawan ɗabi'u wa gairi zalika da wani haka ma dukka. Wannan faɗi yana daga cikin wannan taskoki da Allah subhanahu wataala ya ma Annabi. Wala yaqbalu Allahu ayya dinin ghayra al-islam. Allah subhanahu wataala ba zai ansa kowane addini baya ansa kuma ba zai ansa ba in dai ba musuluncin da Annabi ya zo da shi ba. Wal ibadat, ita kuma addinin nan a cikinta ne akwai ibada. Hiya tazallul, ita kuma ibada da ta zo a cikin addinin Annabi sallallahu alaihi wasallam duk yana daga cikin taskanta. Hiya tazallul, ita ce kankan da kai.
Babu wanda ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallama tawazu wa khudu da kuma kankan da zuciya, ma'ana wajen kusanci ga Allah babu wanda ya kai shi. Wal istislamu lillahi, da kuma miƙa wuya zuwa ga Allah. Wa khudu'u, da kankan da zuciya, wal istislamu lillahi, ba wanda ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallama miƙa wuya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka sannan kuma akwai al-islam, akwai ita kanta musulunci din. Farko mun faɗa addini, mun faɗa ibada, sannan kuma akwai kanta musulunci. Ita kanta musulunci da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita, ita ma taska ce. Me aka ce game da musulunci? Wal islam hiya dinullahi ta'ala. Musulunci ita ce addinin Allah. Allazi anzala bihi jami'ur rusul, wanda aka arsala bihi jami'ur rusul, wanda aka aiko ga baki ɗayan annabawa da shi. Wal anbiya, mursalai, a manzanni, wal anbiya da annabawa, wa ghairu min adama, tun daga annabi Adam ila Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama. Kun ga dukka wannan taska ne. Shi yasa Allah ma ya ce inna dina, cewa addini a wajen Allah inda lahi al-islam, ita ce musulunci, kuma ba zai ansa wani addinin da ba musulunci ba. To saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama shine sirrul lahi. Sallallahu alaihi wasallam ya da ya sirrul lahi.
Ya
Sallallahu alaihi wasallam ya da ya sirrul lahi.
Sallam ya da ya sirrullahi.
Annabi sallallahu alaihi wasallama shine sirrul lahi. Kuna so ku ji shi kuma ma'anar sirrul lahi? Kuna so? Ban ji ba. To mun faɗa ma'anar kanzul lahi. To sirrul lahi yana nufin ma'ana Allah subhanahu wata'ala, wasu daga cikin sirrika da Allah subhanahu wata'ala ya ba annabi shine ya ba shi fa'idoji. Annabi sallallahu alaihi wasallama shine likitan likitoci. Duk wani likitanci da kaka gani a duniya na ɓangaren boko da kake gani, likitocin zamani, to dukka daga itace aka samu wannan magungunan. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi littafi Tibbun Nabawi, ita ma ta zo da dogon bayanai wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo mana likitanci. Sannan likitanci na kimiyya, ilimi na kimiyya na fasahan zamani shine astrology, hisabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya zo da shi, yaka ba Sayyidina Ali aya, shi ya karantar da Sayyidina Aliyu ilimin hisabi. Shi yasa a wani hadisi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cewa idza ra'aytumul amuda, idan kuka ga amudi ya bayyana, fa innaha sanatul juri faddakiru da'ama sanatu, ya ce ku tanaji abincin shekaran ku, fa innaha sanatul juri, domin cewa ita wannan a shekara ce ta yunwa. Sannan ya zo a wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa iza dala'atu surayya amina zari'u min al-ahad, idan tauraruwan surayya ta ka bayyana, tsiro wana a lokacin shuka sun kuɓuta daga barin fari, ba za a yi fari ba. To surayya ɗin nan ita ce najmu surayya da za ku ji Tajul Izzi yana faɗa a cikin waƙansa, wata tauraruwa ce mai nisa. Shine mai ishirin yake cewa lahu rutbatun fawqa simakaini kan samat. Simakaini su ne wannan wasu taurari ne guda biyu, akwai najmu surayya a ciki, akwai kuma ɗayan na manta sunanta. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kun ga hatta kimiyyar nan kaf, kun ga kenan daga annabi yake, yana daga cikin sirrul lahi, ma'ana fa'idoji da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi, wanda aka bashi yana daga cikin wato sirrika da aka bashi masu yawa. An bashi wato sirri na kyauta, an bashi sirrika da yawa wanda yake an bashi sirri na jarumta, an bashi sirri. To za mu tafi ɗan baitin ta ƙarshe. Sallallahu alaihi wa sallam ya ɗa ya saifullahi.
Sallallahu alaihi wa sallam ya daha ya Saifullahi. To, kun san me ake nufi da Saifullahi? To shi kuma bara ku ji matsayi da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi akan suna na Saifullahi. Sunayen suna da yawa. Muna nan in Allah ya da a duk maulidin da mu ziyarta karatun mun ɗauko shi ne daki daki. Kowane maulidi idan mun je sai mu tashi daga inda aka tsaya. To daga Saifullahi za mu rufe da kan sunansa na Saifullahi. A sunansa na Saifullahi a yana daga cikin shine mai ishirin ne ake cewa fasa sabi za kalla khalqalinan wa shiddatan Kule man sha'a umdata imamun lirasulillahi fara wa audata kamar zikir jamilan wa yada fasa sabi za kalla khalqa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jagoranci wancan ka mutane linan, wasu an bi su da tausasawa, wa shiddatan, wasu kuma sai da aka zara takobi aka yaƙe su. To wannan sai takobin wannan kuma sirrin, kun san shi sirrin annabi ana gadar ma kowa, wani a gadar masa da kyautan annabi, wani basiran annabi, wani fasaha, wani a gadar masa da irin basiran annabi, wata fasaha annabi, wata baiwa annabi, wani kuɗin annabi, wani haƙurin annabi. Kun fahimta? To saboda haka wani cika alƙawarin annabi. A to shi Khalid bin Walid sai aka gadar masa da jarumta ta annabi. Shine wanda a saboda jarumtansa ya halarci yaƙi da yawa a cikin musulunci. Khalid bin Walid a kamar su irin yaƙin a irin su yaƙin Hunain, wanda Allah subhanahu wata'ala yake faɗa a cikin Alƙur'ani yake cewa laƙar a cikin shafi a cikin suratul Tauba aya ta 25 zuwa aya ta 26 yake cewa laqad nasarakumullahu fi mawadin khasiratin wa yawma Hunain zuwa ƙarshe. Allah subhanahu wata'ala, to wannan Khalid bin Walid shi ya jagoranci wannan yaƙi da kuma yaƙin Yarmouk. Kun san Yarmouk? Eh? Kun taɓa jin Yarmouk? To shi ma akwai yaƙin da Khalid bin Walid ya ka jagoranci wannan yaƙi. Shi Yarmouk wani kogi ne wanda yake tsakanin Syria da Jordan da Israel. Idan aka ce Israel shine Isra'ila. Kun fahimta ko? To shi wannan kogin yana yankin ne, dukka kuma suna ƙarƙashin Sham ne. To da yawa a tarihi za ku ji an ce Sham. To wa'innan Israel, Syria, Jordan, ina ga da ma wasu yankunan duk suna ƙarƙashin Sham ne. To shi wannan yaƙin Yarmouk, Khalid bin Walid shi yaka jagoranci wannan yaƙi. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah subhanahu wa ta'ala, wannan ya zo a cikin tafsirai da yawa, musamman irin su tafsirin Ibn Kasir. Ibn Kasir wato ya zo Allah subhanahu wa ta'ala lokacin da aka taɓa annabi aka masa rashin ladabi. Annabi Allah subhanahu wa ta'ala da ya yunkuru, ka san idan kana so ka ga fushin Allah, ka ga kishin Allah, a taɓa masa masoyinsa. Da wani mare ladabi ya ka taɓa annabi, sai Allah subhanahu wa ta'ala saboda yana so ya lallashi annabi, yana so ya faranta masa, sai yake cewa inna a'daina kal kausar. Wasu ayoyi ne guda uku da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗe su a cikin Alkur'ani dan share wa annabi hawaye. Saboda ya kwantar wa annabi sallallahu alaihi wasallama da hankali, daman kuma hankalinsa a kwance yake. Yake cewa haƙiƙa Allah subhanahu wa ta'ala ya baka yalwar alheri, yalwar alkhairi, kuma kana batu na balarabe. Sannan ya baka kogin aljanna mai suna Kausar, mai suna Kausar bil kaulasan ko yawwa. Sannan ita wannan Kausar ɗin Tana da matuƙar daɗi, akwai garɗi a cikinta. Allah ya sa da mu a ciki wanda za su zauna a cikin annabi. Allah, duk masoyin annabi Allah ya sa shi a cikin wannan kogin. Ya ce fasalli li rabbika wanhar, ka yi sallah ga Ubangijinka, wanhar, ka yi yanka. Inna shani aka huwa, inna shani aka huwa al-abtar, cewa wannan wanda yake maka rashin ladabi, yake nuna ƙiyayya a gare ka, shine mara albarka, mai yankakken baya, wanda zuriyarsa ba za su yi albarka ba, ba zai yi tsawon rai ba, ba zai yi albarka ba kwata-kwata. Shi yasa wallahi wallahi, ko a yanzu ne, ko a wannan zamanin, duk wanda yake taɓa martaban annabi, wallahi ba zai yi albarka ba, wallahi sai Allah ya tsine masa. Kowaye. Sabida haka wannan ayan har yanzu tana aiki. Ayoyi ne guda uku ga sun zo a cikin Alkur'ani. Sannan Allah subhanahu wata'ala yake masahabbai kashedi, yake musu gargaɗi, yake cewa illa tansu, ya ce wallahi idan ba za ku fita, idan ba za ku mai da hankali ku yi jihadi cikin kare martaban musuluncin annabi ba, saboda shi annabi dama a kare yake, idan ba za ku miƙe ku kare addininsa ba, faƙan nasarahullah, to lalle Allah subhanahu wata'ala ya kare shi. Wannan ya zo a aya ta 30 a cikin suratul Tauba. A Allah subhanahu wata'ala lalle yake wannan bayanin, ya ce Allah subhanahu wata'ala ya fa bashi nasara kawai, ko ku je ku bashi, ku ba addininsa gudunmuwa, ku mara masa baya a tafi a jihadi, ko kuma ku ma zauna, in kun so ku zauna, Allah ya bashi gudunmuwa. To daman kuma sahabbai tun kafin ma a kai ga haka, alhamdulillahi, a su ne ulil biri wata qawa wa alfa wa ile. Ulil biri wata qawa wa alfa wa ile. Samani bi qabulillahi min ghairi qair. Biya saboda wa ɗariƙun mawaɗau. To su ne ulil birri wata qawa. Su daman suna jiran ai umarni ne kawai su. Ulil birri, sabon annabi, su ne ma'abota biyayya da wata ƙawa da tsoron Allah. Isabatu ishfaqin, su al'umma ne masu matuƙar wato tsoron Allah. Wa khairin, da aikata alkhairi, wa na'ilin, da kyauta. Saboda haka shi sa a saboda lokaci da mun kawo gudunmuwan da manyan sabai kowanne ya zage damtse, ya ce shi ma'ana kasan shi annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa at-tahaddus bi ni'matillahi shukran. Kun fahimta? Kuma to yana daga cikin kowane sahabi akwai irin gudunmuwan da ya faɗa cewa ba laifi ba ne don Allah subhanahu wata'ala ya maka baiwa ka fito ka faɗa. Suka fito kowa ya bayyana irin baiwan da Allah ya masa a cikin hidiman annabi. Saboda haka kakka bari a bakka a baya, kaga wani na hidiman annabi, yana rubuta kasidan annabi, yana maulidin annabi, yana yawan kyauta na annabi, ka ce ai su ɗin na gaba gaba ne. To ka tsaya a tafi a bakka, ka tsaya a tafi a bakka. Wallahi kakka yadda a tafi a bakka a baya. Duk girman duk tafiyan mutum cikin annabi, ka ji cewa kai ma fa za ka iya wuce shi. Kun fahimta ko? Yawwa. Sai dai akwai irin wanda sai an yi riko da su bayan Allah magabata za a tafi inda ake so. To kai ma ƙofan fa ba a rufe take ba, ƙofa a buɗe take. Saboda haka shi yasa mai ishirin ya ce Ta'alau fa indi linnabi Muhammadi. Yace ku taho kawai. To saboda haka ina ba mu shawara ku taho mu tafi. A shi sa Shehu Ibrahim bai gushe ba yake cewa abitu bilaili tummi, ya ce ina raya dare na, ina kwana a cikin yabon annabi, a cikin ina cika dare na, kamar yadda kuma ga maulan mai 20 yana yi. Duk wanda ya sani, ni dai a idona na yi shekara 3 a zaune da shi, ban taɓa gani yana bacci ba wallahi. Ban taɓa gani yana bacci ba. Kuma kwana ake cir ana hidiman annabi, kuma a waye gari a fita a wuni ana hidiman annabi, a sake dawowa. Ba wanda zai taɓa ce maka ya ga baccin Shehu. Idan kuma da shi a wannan abun na san zai tafi duniya a social media. Idan kuma da wanda ya taɓa gani ko ji labari ya zo ya ƙalubalance. Wallahi haka ya narke cikin annabi, ba a taɓa ganin baccinsa ba. Haka Shehu Ibrahim shi ma yi. Shi Shehu Ibrahim da aka saboda riƙo da sallah, shi sa muna ba 'yan faira, akwai wasu daga ciki da suke kiransu 'yan faira, duk da dai ita fairan yanda Shehu Ibrahim yake tafiyansa ita ce fairan. Amma wasu na ɗaukan abin da ba faira ba su ce faira, mutum ya ƙi sallah ya yi abin da ba daidai ba ya sha giya. To Shehu Ibrahim wannan ba labari ba ne, mun ji labari, sannan mun ji daga bakin 'yansa a sai da rahmatullah. A ta ce Shehu a sauran sallah baya wuce shi. To saboda haka ya zo a cikin tarihinsa, an zo za a masa alluran hana bacci saboda bai da lafiya. Alluran da za ta sa ya bacci sallah wuce shi. Ya ce ka a yi, da a matsa sai an yi, ya ce to shi kenan a yin. Amma za ta kai awa nawa da a faɗa. To wallahi da aka yi ma sabida tsarkin tafiya a cikin annabi ta kasa, ta sa shi, ta ƙi sa shi ya baccin. To haka Maulana mai ishirin ni na gani ganau ne yau. Ba mu taɓa ganin baccinsa ba a hidima annabi. To shine Shehu Ibrahim yake cewa na raya cikakken dare. Munshidan ina mai ɗaga murya li zikirin lazi qad ɗaba bada'an wa maktama, da ambatan wanda ya daɗaɗa tun a farkon duniya. Ya zo a cikin asalin usul, Shehu Usama ya karanta, ya zo a cikin asalin usul tun farkon sa ƙaddaba ya daɗaɗa wa maktama, haka nan bayan wafatinsa har yanzu yana ƙara daɗaɗa. Kullum idan a zo ana faɗan annabi, yanzu da malamai masoya annabi za su zo su dinga jawabi akan annabi. Idan za a zo da malamai 100 nan, sai ka ji kowanne da salon bayaninsa, kuma fa duk a cikin annabi. Kamar yadda da za a zo a tara gwayanaye na alkur'ani, kowa ya zo ya ƙira'a, kowa ya zo ya gwanancewansa, za ka ga kowa da kalan ƙira'ansa da kalan muryansa. Saboda su ma masoya, shi ma ƙur'ani sirrin annabi ne, kuma shi ne ma'aunin sa annabi. Idan shi sa ya ce addubu auladakum ala salasu kisali hubbu nabiyuna wa hubbu ahli baiti, ma'ana hubbu nabiyukum wa hubbu ahli baiti wa qira'atul qur'an, fa inna hamalatul qur'an fi zillillahi yawma la zilla illa zilluhu ma anbiya'i wa asfiya'i. To saboda haka, saboda babu lokacin sharhin bayanai, baituka a guda ba su wuce guda uku huɗu ba suka ƙarike mana. A shi wannan mun ɗauko sauka ne na ishiriniya da kuma sauka ta diwani. Duk maulidin da muka halatta za mu kawo jawabin bayanan maulidin annabi da abin da ya sauka na tarihin annabi, sai kuma mu ɗauko baitukan da suke akan layi. Allah ya sa mu kai lokacin da za mu sauke diwanin dukkanta da kuma ishiriniyan dukkanta. A duk maulidin da mu ziyarta, yanzu maulidi na gaba za karatu zai tashi, ba irin wannan karatun za mu yi ba, za mu zo da kuma ci gaban wannan ne. Saboda haka yan fim su ma suke yi ai, kuma dole mu tafi da zamani. Sai a zo season kaza, episode kaza, a ta ɗaukan hankalinku.
Daga ya ƙare a ɗauko wannan, yau fim ɗin Sahiba ya ƙare. A Allah ya saka mata da alkhairi, mai kishi da aka yi fim ɗin Sahiba, ita kuma sai ta sa sunanta Sahibatu Rasulullah. Sahibatu Rasulullah. To kun gani yau ana gidan sarauta. Waye sarkin? Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To mu ma haka za mu dinga tafiya episode episode, season season, maulidi maulidi. Muna zuwa da sababbin abubuwa. Idan an ji na farko, to a maulidin gaba sai a ci gaban karatu. To saboda haka muna kuma yaɗa goron gayyata ga dukkan masu gayyata. Yawwa, mu ma ba za mu gajiya ba. Suna zamani muna annabi. Ya ce usajid, ya ce ina yin rubutu. Ma'anar sajalu shine rubutu, haka Larabawa suka faɗa. Usajil fil wurka, wasu kuma malaman suka ce gogayya. Usajil fil wurka, ya ce a wannan daren da naka hana kaina bacci, usajil ya ce akwai wurka, akwai takarda a kusa da ni. Shine Balarabe, ba zan manta ba, a makarantun Larabci da muke karatu lokacin, sai ka ji malami ya ce Allah ya saka masa da alkhairi, ina gama yanzu ya rasu. Ana ya ce hallaka qalamun waraqun, shin kana da biro da takarda? Idan ka ce la, sai zabga maka bulala. Idan ya ce hallaka qalamun waraqun, idan ka ce na'am, sai a maka kabbara. Kun fahimta? To shine ya ce ina tare da takarda da biro. Wajirati niyamu, a lokacin su kuma makotana suna ta bacci, ina ta rubuta yabon annabi. A cikin dare ya rubuta diwanin. Shi yasa shi tafiya annabi ba a yin sa da wasa. Wallahi idan ka tafi sai idan ka zauna sai a tafi a baka. Hatta 'yan siyasa da masu mulki da duk masu neman wani matsayi za ka samu ba sa bacci. Masu kuɗi sun sha kirana da daddare akan shawarwari a al'amurkan rayuwarsu. Sai ka ji mutum ya ce wallahi idan dare baya bacci. Akwai wanda ya ce min shi wallahi ban da ya bacci ya daɗe saboda neman duniya. Saboda haka wajirati niyamu, maƙotana suna ta bacci, waje fani a lokacin ina ta zubar da hawaye. Magaraman shi wannan hawaye yana ta zuba kalma zaniba kai ka ce indararo ne. To saboda haka Shehu Ibrahim, kun ji irin gudun wanda ya ba da a cikin musulunci. Kuma wannan ba su suka fara ba, Allah subhanahu wata'ala ya ka fara. Saboda haka wallahi rashin tunani ne, wawanci ne, sakarci ne. Wai ka ce ba za a yi ba annabi ko a faɗa annabi ka dinga jawo shi. Allah fa shi ya ka fara. To mun ji ka ce kar a maulidi, ka ce kar a yabi annabi. To kuma Allah ya ce illa tansuru faqad nasarullah. To shikenan, idan ba za ka fito kai kira a so annabi ba, a ba annabi ba, idan ka ce eh mun ji, eh kar a yi maulidi, kar a yabi annabi, amma ai a zo a yi musabaka, a zo a buɗe makarantun ƙira'a, kar a karanta alƙur'ani sai da tajwidi. Wa ya zo mana da tajwidi? Sayyidina Aliyu. Almajirin wa? Almajirin annabi ne. Su waye ƙwararrun tajwidin? Jikokin annabi ne. To mun ji menene ainihin ma'aunin san annabi? Menene idan ba ka son sa, ba ka son annabi? Alƙur'ani. To saboda haka da Allah mu daina yaudaran kanmu. Allah ya ce illa tansuru faqad nasullah. Yanzu da za mu ce maka kai maƙiyin annabi ne, da za mu ce wannan maƙiyin annabi ne, haushi fa zai ji. Wallahi haushi zai ji. To saboda haka Allah ya ƙara musu karama, Wannan duk sun yaba annabi ne saboda su ma sun ga Allah yayi. Saboda haka ƙofa a buɗe take. A sannan masoyi na ƙarshe da za mu rufe karatun da shi, ko mu ce za mu sa ɗan ba. Masoyi na ƙarshe da za mu sa ɗan ba, sai a saurare mu a episode ne? A episode ta gaba. Idan mun je wani gayyatar na maulidi. Ai, Allah subhanahu wata'ala ya ce, Laraba suka ce, fa alaika an tattamasha ma zamani. Na mun hore ka, na hore da ka da ka tafi da zamani. Shi ma fa Allah sai ya ce, ana da, ya ce, ni ne zamani, idan baka tafi da zamani ba za a tafi a bakka. Da lokacin da aka zo da waya, idan mutum ya ɗaga waya yana waya, sai ka ji ana an kakara masa hauka. Mu dai abin da muka gani kenan, ana an kaka, kun gani shan mahauka, ƙarya ne fa. Wai yana waya, wai yana magana da wani Abuja. Akwai wani abokinmu da ya dawo, yayin Malam Usama ne ma ban manta ba. Malam Idris ya dawo daga Abuja, sai ya zo da wata waya. Ya ce wannan aga wayan tana kyamara. Lokacin akwai wasu daga cikin iyayenmu mata, an zo da leta ce fa, wata kalan leta ce, ai ba leta ba, Nokia, lokacin farkon Nokia, an zo da ita cikin gida tana ringin ɗiriririn ɗan ɗan ɗiririri ɗan ɗiririri ɗan ɗan, tana haka nan take cewa aka kai ta ce a kunna, aka sake kunnawa. Da mu tafi da shi makaranta a aji da yake monita ne, idan aka ce a yi shiru sai a ƙi yin shiru. Wallahi daga ya kunna wannan ringin ɗin sai aji a yi kus, idan za a yi awa ana sauraron ringin tone, ba fa waƙa ba, za a yi shiru. A Malam Idris ya zo da wannan waya, a da ya zo da wannan waya yake ce mun Atiku yana da wata waya, idan Atiku yana so ya ganka a inda kake kawai zai kunna wannan wayan, kuna magana zai ganka. Muna kai, ana ta mamaki. Sai gashi yanzu an zo tun kafin ma TikTok, a zo ana yin WhatsApp, a zo ana video call. To gashi yanzu ana yin live. Yanzu wannan bidiyon da muke yi, in an so a live za a gani all over the world, in ji Bature kansi. To kun gani, in an so dukkan duniya za su gansa. To kun ga zamani kenan. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu dinga tafiya da zamani. A mai shi ne ya ce nabiyun azimun bilaqir
عظيم القدر بالحق مرسل.
كان طفلا وينال
علي
قالوا بأسرار القلوب
حبيب منبأ.
Na'am. Mai ishirin ya ce nabiyun, ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce nabiyun annabi ne. A gaishe shi, a gaishe shi, bayan a gaishe shi. Ya ce annabi azimul qadari, ya ce mai girma alƙadari ne da daraja. Ya ce nabiyun mursalin bil haƙi, abun aikowa ne da gaskiya. Yu'allu bihi muskana iflan, ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam tun yana zanin ko tun yana ƙananan shekarunsa ake shayar da mu da shi. Abin da zai baku mamaki, lokacin da Sayyidatina Aminatu ta haife shi, abin da ya fara a rayuwarsa sai ya fara Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd.
Allahu akbar, Allahu akbar,
La ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. To.
Akbar.
La ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Allahu akbar kasira, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kasira, wa subhana rabb wa asira. Allahu akbar, Allahu akbar, illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan shi ya fara yi. Akwai a lokacin da aka haife shi, yana nuna maka cewa mursalin bil haqqi, shi tun da ya fito duniya ma da aikin ya fara. Kun fahimta? A yu'allibi muskana diflan, ana shayar da mu. Kun gani? A yanzu zaka ga duk masallacin idi, idan lokacin idi yayi zaka ji ana yi saboda neman albarka. Yu'allibi, akwai abubuwa da yawa da aka shayar da mu da annabi a lokacin haihuwarsa, sun zo a asalin usul da aka karanta ɗazu da Malam Usama ya karanta, da kuma wasu wurare da dama. Yu'allibi muskana diflan, ana shayar da mu, kuma an shayar da mu, kuma har yanzu ana shayar da mu. Lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake shekarunsa, yake matakin shekarun farko. Yau shekara 1000, yau shekara 1504 da kwana 4 kenan ake shayar da mu da annabi. Tun fa kafin zuwan nasa har zuwan nasa har yanzu, har na kwana na hudun nan, har na kwana na biyar, har na kwana na 30. Wa ina hannu da kuma lokacin da ya zama gwarzo, shine Allah subhanahu wataala yake cewa ya ayyuhan nabi jahidul kuffara wal munafiqina waghluz alaihim. Da ya tafi yake cewa qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'an allazi khalaqa as-samawati wal arda la ilaha illa huwa yuhyi wa yumiit fa aminu billahi wa rasulin nabiyil ummi allazi yu'minu bi kalimati wattabi'un Nura allazi unzila ma'ak ulaika humul muflihun. Falillahi minhum, mamaki daga wannan gwarzo. Wa huwa ala, annabi sallallahu alaihi wasallam shine maɗaukaki, wa akmalu, kuma shine mai cikar daraja. Duk duniya babu mai daraja sa annabi sama da annabi, sai annabi. Allah ya ƙara wa annabi daraja, Allah ya ƙara wa annabi darajoji. Aminu shine sayyidina Aminullahi. Allah subhanahu shine a lokacinsa, kun gare kafirai akwai wanda ba su shigo musulunci ba, amma kuma suna bashi ajiya saboda amintansa. Aminu sai aka mahaifiyansa ma sai aka ce Aminatu, Aminu ɗan Amina, Aminu ɗan Aminatu. Kun ga alwaladu sirru abi, alwaladu sirru ummu. Aka ce mahaifinsa Abdullahi. Duk wanda zaka ji an ce wani bawan Allah ne, Idan ka ji an ce wani bawan Allah ne, to lallai irin wanda yake da haƙuri matuƙa. Ko a gidanku ne ka ji ana cewa kai wancan baiwan Allah ce, wani ba, to ana taka shi a zauna lafiya. Kun fahimta ko? Haƙuri. Kun ga sai aminta da haƙuri sai suka haɗu su bayyana. Shi Aminu mai amana, mahaifiyansa Amina kuma Amina amintacciya mai amana, mahaifinsa Abdullahi mai haƙuri. Kun ga shi yasa kun ga wannan abu ukun da aka haɗa na sunan annabi, wannan abu ukun da aka haɗa na sunan annabi da sunan mahaifiyansa da sunan mahaifinsa, idan ka haɗe su, su ne ɗaukakan duk wani mutum. Duk wani mutum, kowaye, idan yana so, kowaye, kowaye, kuma ko kai ɗan waye, idan kana so ka ɗaukaka, ka cimma nasara a rayuwa, dole ka riƙe wannan abu ukun: aminta, haƙuri, amana. To insha Allah za ka ɗaukaka. To kaga su sai aka ba su wannan, sai aka tattare ma annabi ya iyayensa wannan. Shi yasa iyayen annabi bayan Allah ne, iyayen annabi bayan Allah ne. Allah sa muna daga cikin wanda za su cece mu a cikin aljanna. Iyayen annabi a su ne na gaba-gaba a cikin aljanna, su ne masu ceto a cikin aljanna. Ku bar zancen masu rashin ladabin can sa karkaru. A li'irshadil ibadi, ga shiryar da bayi, shine Abdurrashidu, bawa mai shiryar da bayi. Allah kuma shine Ar-Rashidu, muwahhalu mustahiqun according to Larabawa. Muwahhalu shine mustahiqun, abun gasgatawa. Kowa, duk wanda zaka ji suna faɗin ka ai maulidi, kar ai kaza, ka ai ban annabi, to amma kuma da menene suka yi wisaƙi, da me suka yi riƙo? Da addinin annabin kuma suka yi riƙo. Sun yi riƙo da Alƙur'ani, sun yi riƙo da sallah, kuma dole wajen faɗin, wajen kiran sallah a ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. Wallahi idan baka faɗa haka ba a cikin sallan ka, baka da sallah. Idan ka zo kiran sallah baka faɗa haka ba, ba wanda zai sake zuwa masallacin, kuma ka jarraba ka gani. Shi sa Allah subhanahu wataala yake cewa Allahu wa rasuluhu ahaqqu an yarduhu. Man yuti rasula faqad ata Allah. Wa man tawalla, sai Allah ya ce me? Wa man tawalla, wa man tawalla wa ma arsalnaka alaihim wakila. Ina fatan na faɗa an daidai, in ma ban faɗe ta daidai ba, to an dai san me gaba. Haka ne ma aya. To saboda haka kuma wa iza kazallahu misaqan nabiyina lama atainakum min kitabin summa ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latunsurunna qala aqartum bil madda. Madda ne ina ga wajen amma ka irin na su yan tajwidin. Wa akastum ala zalikum isri qalu aqarna qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. Wallahi kaf annabawa sai da suka shaida. In Allah ya da a maulidi na gaba za ku ji kissoshin wato sallamawa da kowane annabi ya yi, sannan kuma da irin abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam aka keɓance shi da shi ne kowane annabi fa, kowane manzo. A episode na gaba za ku ji insha Allah. Idan kuma episode na gaba ya wuce ba a ji ba, to a series na gaba. A Habibu, Annabi sallallahu alaihi wasallam masoyin Allah ne. A wannan sirri shine aka gada ma zakirai. Idan ka ji ana zakiru sai ka ji ana ai masoyin Allah ne, ku ne na Allah. Ai zakiri ka ansa, wallahi sirrin annabi aka gada maka. Kamar mata ne, sai ka ji ana wance ta fiye kwalliya, ita ko ina aka je kwalliya, ita yar gayu ce, ta fiye iya yi. A wai kwalliyar ne iya yi, ta fiye tsafta. Ban san sirrin annabi ba ne, ba zan manta ba a daidai nan wajen. Wata rana da safe, lokacin muna cikin wannan tsoron, ai muna cikin wannan gate ɗin, a cikin wannan me da a ce gareji. Sai na ga akwai wata mota da babansa Asalami yake ja ya aje ta a nan. Wata yarinya ta zo za ta wuce secondary school. Da ta zo za ta wuce, sai ta duba miro na mota ta kalla, tana ta gyara kwalliya, tana ta gyara kwalliya. Bata san muna kallon ta ba. Tana juyowa sai ta fara sauri zaf zaf zaf. To menene a ciki? Ai sirrin annabi. Da ta je makaranta ana faɗin, ana mata karatu, tana wannan kwalliyan. Shi kuma yana daga cikin sharaɗin ɗaukan karatu natsuwa. Addumani na da ake yi a sallah, sai ka same ta za ka sami natsuwa ta samun ilimi. Shi yasa an yi tufaƙin duk mare yawo sosai, za ka samu inda yana neman ilimi baya yawo sosai, ya fi tara ilimai masu yawa. Ka san akwai karatu, akwai kuma ilimi, wani kuma ana haɗa masa duka. To shi wannan kwalliya da 'yan mata suke, Annabi sallallahu alaihi wasallam duk tafiyan da zai yi sai ya tafi da ƙaruratul dahani, ƙaruratul dahar, irin su a irin su mir'atun mushdun, akwai irin su mir'atun, irin su mushdun, kuna ji? A irin su a gasu sunan dai Larabawa ma sun ɗauka sun sa a cikin littattafai. To saboda haka a Annabi sallallahu alaihi wasallam habibu masoyin Allah ne, munaffa'u mai ba da labari bi asrarul qulubi, da abin da ita zuciya ta kaɓoye. Annabi sallallahu alaihi wasallam, mun kawo wani hadisi a baya da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa idan amudi ya ka bayyana a shuka ba za a yi fari ba. Shine irin wanda masana hasashen yanayin suke faɗa. Kun san Allah a yau ɗin nan a unguwan da kake ciki, ba wai ilimin hisabi ko taurari ba, a wayanka ni zan iya saita maka application na astrologers wanda idan za a yi ruwa a unguwanku za a faɗa maka a rana. Wallahi yanzu ba ta hanya ta hisabi ba, a waya idan za a yi ruwa a unguwa wani lokacin zai ce kuma za ku tattara kaya za a yi ruwa. Su waye suka fito da shi? Turawa ne. Kuma su turawan nan akwai irin su Alkawarizmi, irin su Umar Khayyam, almajiran almajiran Sayyidina Aliyu ne. A irin su Nasiruddin Tusi da yaka zauna a Iran. Shi sa Iran suka fi mu yawan fasaha na ƙirƙirar makamai. A ƙasan Paris ta mulki duniya na shekara 1000. To almajiran almajiran Sayyidina Ali su suke ta wakiltan duniya tun a kowane ɓangare ba.
To wannan ilimin shi ma Sayyidina Ali wajen annabi ya samu. Sannan sai annabi sallallahu alaihi wasallam yara ma wara a menene? Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kallon abin da ke bayansa. Za mu zo in Allah ya yarda a season na gaba, za mu zo wataran, za mu a wani maulidin za mu zo da gaib, algaib, alguyub, abubuwa na gaibi wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ka faɗe su. Masu cewa annabi sallallahu alaihi wasallam a baya faɗin gaibu, to yana faɗa duk halin da ake faɗa a rayuwar nan, duk halin da muke ciki a duniyar nan a yanzu, annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa duk abin da ake cikin nan, hatta zuwan waya hannun nan ya faɗa. Akwai inda ya zo cewa za a zo wani zamani, za a zo wani zamani wanda kana Najeriya za ka yi magana da wanda yake Madina. Lokacin wani malami, saboda hankalin ya ɗauka, muna primary school, sai ya ce mana zamanin daga Kaduna zuwa Najeriya, ai daga Kaduna zuwa Lagos, idan mutum ya magana za ka iya jinsa. Muka ce to akar makallahu, kunnen mu ne zai ƙara tsayi mu dinga jiyowa? Ya ce a'a, shi ma wallahi bai sani ba. To sai gashi yanzu an yi wayan hannu. Mu kuma abin da zai baka mamaki, shugaban ƙasa Obasanjo shi ya zo mana da wayan hannu Najeriya, da bankuna na zamani, da mashina na zamani. India ta riga mu mallakan handset, wayan hannun nan, ƙananun waya, da shekara 100. Lokacin da aka fara fitowa da DVD player, lokacin akwai wani Alhaji Haruna ya dawo daga Madina, mun je kallo. Lokacin da mun je kallo, lokacin farko farkon fim ɗin fina-finan nan, to da mun je kallo sai ake cewa aka ga wani fim, yake cewa kun san wannan fim ɗin shekaransa nawa? Aka ce a ya ce shekaransa 100. Kuma a lokacin wannan ƙananun wayan duk suna nan a India. To kun ga annabi sallallahu alaihi wasallam duk ya ba da labari, duk wani abu da ka sani a zamanin nan annabi ya ba da labarinsa. To saboda haka babu lokaci. To wannan bayan Allah da suka yabi annabi, suma annabi littattafai na yabo. Wannan ishiriniyan idan takamanka Qur'ani ne, idan takamanka Qur'ani, alqur'ani ne ka santa, ka zama gangaram, ka zama gwani, ka zama malamin tajwidi da qira'a. To shi alqur'anin kaf ɗinta aya ɗaya ne kaɗai bai mai da ita baitin yaban annabi ba a cikin wannan ishiriniya kaf, aya ɗaya ce. In Allah ya sa wata ran a season na gaba za mu zo da sunan aya. Sannan kuma shi ma ka ga mahaddacin alƙur'ani. Idan takamanka dukiya ne, shi barin garinsu ma yayi saboda matsayi da mulki da ake bibiyan sai kawai ya ce sara'i wa jayi wamtidahu, ya ce yaban annabin da nake yi shi ya fi mun duk wannan kare matsan duniya da mulki. Ya bar gari ma. Idan takamanka cewa ka haddace alkur'ani tun kana ƙarami ne, Shehu Tijjani tun yana ƙananan shekaru ya haddace. Shehu Ibrahim ma haka, duk sun yi littattafai na yaban annabi. Idan takamanka tarin ‘ya'ya ne da baiwa ta alkur'ani, Shehu Ɗahiru almajirin wane ne? Almajirin Shehu Ibrahim ne. ‘Ya'yansa guda nawa ne mahaddata alkur'ani? Wallahi abin ya bani mamaki wata shekara. Aƙalla ya kai shekara 20, ya kai shekara 20 da wani abu. An gayyaci Maulanmu Shehu Ɗahiru Usman Bauchi garinmu gabatar da wani walima na mahaddata da masu sauka. Yaran da ya zo da su ba su wuce shekara 7 ba. Aka fito cikin ƙasaita, cikin gwaninta. Idan ka ji ana cewa kai alƙur'ani ba shi da gwani, amma fa akwai gwanayen, wallahi akwai gwanayen. Sai dai mu'ujiza ta alƙur'ani.
Amma wallahi akwai gwanayen, sai dai mu'ujiza ta Alƙur'ani ya sa sabida
Aka fito da yaransa ba su wuce shekara 7 ba. Aka ce wa'innan yaran su biyu sun haddace Alƙur'ani. Idan akwai wanda yake ga wani kokonto ko yake so ya jaraba, ya zo duk yadda yake so a cikin Alƙur'ani ya ja. Wallahi aka zo aka tsaye da su, aka zo yana zuwa ya ja musu yusikum Allahu fi auladikum lizzakari mislu hazzil unsayayn. Wannan kowane aron ma ya san wahalar wannan su, amma kamar shan ruwa haka suna tafiya, kamar shan ruwa suka jira wannan su aja duk yadda ake so. Shekaran su bakwai bakwai, shekara 20 da wani. Idan yanzu sun zama matasa suna rayu, ƙila ko su ji bayani tun da bari ga masu. Akwai wani yaro,
Astaghfirullah,
tunda yanzu
ba za mu ce masa yaro ba,
a cikin garin Zaria yake. Ka san ba wai yaban kai nake ba, Zaria birnin ilimi ce kwata-kwata. Ina ga young sheik, young sheik, ina ga da wuya kai shekara 12. To amma bai shi shekara 12 young sheik. Tunda a wani fira ma da aka yi da shi ya ce shi bai ma fara sana'a ba, yana malamai wa'azi su fara su riƙa sana'a saboda kar su bage masu kuɗi da masu mulki su riƙa zuwa. A ce to me sana'a ka? Yace ai bai girma ba tukuna. Abin da zai baka mamaki da yin shek, a duk abin da ake buƙata ɓangaren lugga, tajwidi, nahwu, duk abin da ake da buƙata na ilimi, wallahi duk girman malantanka ka zo zai iya ja da kai, za a tafi da shi a kowane fanni.
Ba zan manta
ba idan ta kama ka Alƙur'ani ne, an je Saudiya gasar musabaka ya zo na ɗaya a wannan shekarar. Kuma duk wani ɓangare na ilimi idan aka zo aka ji ya san wajen. An je Saudiya musabaka ya zo na ɗaya. Sannan idan takamanka larabci zai kara da idan takamanka, ba wai tallansa nake ba, wannan muna nuna falala ne na sirrin 'ya'yan gidan Annabi. Na tabbatar ko da iyayensa ba jikokin Annabi ba ne, to 'ya'yan malamansu jikokin Annabi, kuma masoya
Annabi ne na hakika.
Kuma wallahi in dai ba gidan masoya Annabi ba, ba za ka samu wannan sirrin.
Duk wanda ka gan shi da wannan sirrin, to wallahi
gidan masoya Annabi suka rene shi ko kuma su malamansa. Kawai aka zo
akwai wani
ɗan jarida wanda a jihar Kaduna ana ji da shi, ina ji kamar ko John Ken ko wane ne da yake neman abokin jin gidan rediyo ne, amma dai a yanayin jin gidan rediyo da na ji kamar John Ken ne. Wallahi suna turanci oral English in oral oral. Mun fahimta? Oral ya fi kowane turanci wahala. Shine na fara koya mu kwanaki. Za ka ji a muna cewa insha Allah, by the grace of Almighty God, will get started with common English greetings. To kaga su kuma akwai wanda za ka su ce by the grace of Almighty God will get started with common English greetings. Kaga wancan mai greetings wani ba zai ga idan da irin wancan turanci suke magana ya fi wahala. Saboda haka mu riƙe Annabi da kyau, a yi haƙuri, ni ma ban san zan tsawaita ba a saboda lokaci. A Malam Abdulgafar a zai tofa mana albarkacin bakinsa. A Kuma shi ne dai aka sa layi, ban sani ba ko akwai wani abu na gaba. Insha Allah, aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alheri. A shi malamin ba aka saurari bayanansa a cikin shugaba sallallahu alaihi wasallam da kuma wasu baitoci na ishiriniya.